To jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasance da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyatar 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiyar yau, inda muke fashin baki akan su tare da 'yan uwa abokan aiki kamar yadda na furta a baya. Kuma a safiyar yau ina tare da Malam Gambo Isa ne domin fashin baki da kuma sharhi akan abin da ya shafi kanun jaridun da za mu ɗauka, inda akwai batutuwa da dama da suka shafi ƙasa, kama daga batun nan na tantance wato tsaffin hafsoshin ƙasa da aka tura wa majalisar wakilai da dattijai kai domin a ga cewa an tantance shi aiki kuma aiki da sunayensu ko kuma a ba su guraben ayyukan da za su zama jakadu a wasu ƙasashe, wanda a safi yau ake sa ran batun yadda zai fito da ko tantancewar da ko kuma aka san hakan daga majalisa. Yayin da kuma bayan kammala wato taro da aka yi na mako na ƙarshen watan da ake yi tsakanin wato gwamnatin tarayya ko manyan gwamnatin tarayya da aka gudana a fadar shugaban ƙasa, wanda shi ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya ba da sanarwar cewa da yiwuwa a soke amfani da wato BVN kenan, wato lambar tantancewa ta asusun ajiya da take doka ce ta babban bankin ƙasa wato CBN, a kuma amfani da wannan dai kati ko in ce lamba ta katin ɗan ƙasa wadda ake ƙoƙarin haɗe ta da wato katuka layukan wayoyin hannu da ake amfani da su. To batu ne wanda zai ja hankali sosai, ganin cewa yadda tun a ita kanta wayar salulan ma ba a sami batutuwan, ba a sami aikin yana tafiya ka'in da na'in ba, akan samu jinkiri da kuma sauran wasu abubuwa. To kuma yanzu in hakan ta tabbata haka, shine za mu tattauna da wato Malam Gambo Isa daga Blueprint. Malam Gambo Isa, barka da safiya.
Barka ne, Malam Abubakar.
Kamar yadda faɗa cikin wato wannan matashiyar ne ko in ce faɗa da ne, a duka waɗannan batutuwa ne waɗanda suke jan hankali, kama daga tantancewar da za a yi wa 'yan ƙasa a su wannan tsofin shugabannin tsaro da kuma batun lambar nan ta katin ɗan ƙasa. Sannan akwai matsatsalo, amma bari mu fara ne da katin ɗan ƙasa da ake magana. A jawabin da yi, kana ganin cewa zai zama wani abu mai tasiri ne, ko kuma 'yan ƙasa za su kalle shi kamar an ƙara sa wani abu ne da zai kamar uzura musu, ba su gama wannan ba za a ce su koma wannan, ba su gama wannan za a koma ga wannan? Ya kake ganin batun haɗa a ce lambar BVN ta tashi ta kuma lambar katin ɗan ƙasa?
Alhamdulillah, Malam Abubakar Adamu, wato kullum ana son cin gaba ne, ba wai a dinga amfani da wato Tsohon yayi ba.
tsohon yayi abin.
Kullum kawai cin gaba ake, ko ƙasashen da suka ci gaba ma haka ake. Sannan ina tabbatar maka akan cewa wannan maganan sauya BVN da kuma katin 'yan ƙasa wato NIN shine mafi a'ala, saboda ita NIN ɗin da ake magana, wato katin 'yan ƙasa ɗin, matattara ce na firamare na wanda wato abu wato na matattaran farko kenan na 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Za a san na ɗaya, za a san yawan 'yan ƙasa da suke ciki da kuma wanda suke yawa a cikin rumbun matattaran. Sannan kuma na biyu, bayanan kowa da kowa na sirri yana cikinta. Saboda haka wannan abun mai kyau ne. Ita wannan BVN da kake magana, ka fara shimfiɗa a kai da shi aka bayan fitowansu a taro aka ma 'yan jaridu bayani a fadan shugaban ƙasan. Ita BVN wata policy ce, ko kuma za a ce wata hanya ce wanda tsari ta bankunan babban bankin tarayya wato CBN ta gudanar ita kaɗai kawai tilo, wanda kawai tana aiki ne akan bankuna.
tsari
Amma ita wannan maganan a NIN da kake maganan nan na lambobin 'yan ƙasa, wato matattara ce wanda take cikin rumbun duk wani ɗan ƙasa, an za a iya a gane shi wane ne, daga ina ya fito da abubuwan da yake gabaki ɗaya.
To ba kyan ta ba, kana ganin hanyar da za a bi a matakin da aka bi domin sauƙaƙa aikin ya zama cewa kuma a gane cewa ana yi don cigaban ƙasar ne, 'yan ƙasar samu abin cikin sauƙi.
Hanyar da ake
Ba ganin ba a samar da wasu hanya ba na wancan na katin ɗan ƙasar da har yanzu wasu na ganin cewa abin yana ba su matsaloli?
Malam Abubakar, ba wai ba a samo da hanyoyin da ya kamata a kan maganar katin ƙasa da sauransu ko kuma na masu wayar salula da kake faɗa ba. A'a, cin gaban da na gaya maka yana da kyau, saboda ita wannan rumbun tattara bayanan gabaki ɗaya wanda ake so a yi na katin 'yan ƙasa, kuma a saya shi da kuma na ita na BVN na wato na banki. Wato na BVN ɗin nan, kamar na faɗa cikin bayani na farko, na ita BVN ɗin nan bankin tarayya na ƙasa ne wato CBN ita ce ta yi amfani da wannan hanyoyinta na kamar ƙoƙarin duba tsarurrukan da banko za su yi sannan a san daga. Amma ita NIN ɗin ta ƙasa shi gabaki ɗaya, wanda a cikin wannan kwamitin da aka tsara wanda muke magana a kai ɗin nan, ba wai kai ita ma CBN ɗin tana ciki gabaki ɗaya.
Sannan kuma DSS, ofishin DSS tana ciki gaba ɗaya, Immigration Service, Nigerian Population Commission, duk manyan inda ka san cewa na tarurrukan tattara bayanai na ƙasa a san ɗan ƙasa inda ya kamata, duk suna cikin wannan kwamitin. Cin gaba ne wato.
To yanzu a ce 'yan ƙasa kenan ba wasu 'yan wata ƙasa ba su iya samun damar
Madalla, ka san a'a, 'yan ƙasa in ka zo, in ba ka ɗan Najeriya ba ne, in ka zo dole ne ai za a san irin namban da za a baka akan wannan abu. Dama ita ai NIN ai an yi shi ma 'yan ƙasa ne gaba ɗaya. Kai ba ɗan ƙasa ba, in ka zo ka rijistarin ɗin ko kuma za ka buɗe banki, nan za a iya gane akan cewa wannan cikakken ɗan ƙasa ne ko ba cikakken.
Ko kuma da ta hanyar da ka shigo.
Yawwa, ko hanyar da ka shigo da sauransu haka ɗin. Saboda haka yana da kyau sosai idan aka yi a Afirka ma gaba ɗaya, Najeriya za ta zama ita ce jagaba akan irin wannan. Kullum ana tunanin ana kawo tunani mai ƙwaƙwalwa mai kyau, ba wai kawai a dinga zama irin ta analog wanda in ji bature wato.
Wato can da.
Yawa zaman da da sauransu. A dole ne a kawo tsari, ana kawo tsari da sauransu. Sannan kuma idan aka yi wannan abun na canja soyi na ita BVN da kuma a nambobi na katin ɗan ƙasa na NIMS ɗin da nake NIM ɗin kenan, katin ɗan ƙasa, zai kawo maganar tsaro da muke magana a kai. Shi za a kawo a cikin kashi 100, kashi 85 ko ba sama da haka za a samu akan cewa za a samu tsaro sosai akan bayanai akan kowane ɗan ƙasa. Duk wanda zai buɗe a banki, wannan lambar nasa na NIN ɗin shi ne zai zama kaman Madalla, duk wannan abu za a gane gaba ɗaya.
Da kuma damfara da ake yi ta
Amma ita BVN ɗin ai, wato wata ita BVN ɗin ai babban bankin tarayya ne kawai take da wannan policy ɗin. Amma wannan na magana NIN ɗin doka ce ta ƙasa wanda ta riga ta shafi kowa. Saboda haka ni a nawa ganin lallai tunani ne mai kyau wanda shi a ƙarƙashin shi ministan sadarwa Ali Ibrahim Pantami ya kawo, da kuma wayanda mambobin da aka haɗa na kwamiti kamar na gaya maka, akwai Immigration Service, akwai DSS, akwai National Population Commission, akwai ita CBN ɗin da kanta gabaki ɗaya, sannan ita matattaran bayanai da ya kasance na sirri gabaki ɗaya, duk suna cikin wannan abun a wannan cikin wannan tsarin gabaki ɗaya. Kuma maganar rumbun gabaki ɗaya, a nan za a iya tantance mutane na ƙwarai da kuma gwada guri insha Allah.
An ga kamar yadda faɗa jan ƙafa a ƙoƙarin haɗa shi da katin wayar salula, wato layukan wayar salula da aka yi, wanda kamar satin da ya gabata mun ji kimanin mutane miliyan 50.18 ne suka samu damar yin rajista, wanda ake nuna cewa kuma akwai tarin mutane da dama da har yanzu al'amarin bai ce gare su ba, ba su kai ga yi ba. Ba a ganin shi kuma aka kawo shi wannan ma ɓangaren asusun ajiya, kana ganin wannan ba za a sami irin wannan jan ƙafa ba, ko kuma a sami su shantake suna cewa ba wani abu ba ne, suna ba kowa ba ne ke da asusun ajiya, musamman ka ɗauko arewaci da kuma mutanen ƙauye sosai?
Ai maganan asusun ajiya daban ne. Wannan rumbun na tari na wato ana so a san yawan 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Ganin da ka kawo na asusun ajiya na banki gabaki ɗaya da sauransu, ba kowane ɗan ƙasa ne yake da asusun ajiya a bankuna ba. Amma a duk a lokacin da ɗan ƙasa yana so ya je ya buɗe banki ɗin shi da sauransu hakan nan, wannan abun zai zo mishi kamar a cikin sauƙi ne kawai, ba wai sai ya tsaya
Wannan da yawan lambar nan bayanai shi.
Wannan lambar kawai sai daga zaran kawai ya buɗe ya cika kaza, ya sa wannan lamban shi na ɗan katin ɗan ƙasa gaba ɗaya, sai bugi wannan rumbun gaba ɗaya, sai ya ba da bayanai akan shi gaba ɗaya. Abu ne mai kyau, Malam Abubakar, wanda ya kamata mu gaskiya muna marhaban da irin wannan abu.
Ka duba batun nan na tantance wato tsaffin hafsoshin soji da aka sauke, wanda ya ta haifar da cece-kuce a yanda na ji ma suka daga jam'iyyar PDP, wanda ita kanta fadar shugaban ƙasa ta yi nata martani. Har ila yau shi kan shi ɗaya daga cikin jami'an shi ma ce shi ba zai iya cewa komai ba. Makalla yadda ake sa ran yau za a tantance waɗannan mutane, yiwuwa hakan ko rashin yiwuwa hakan, ya kake ganin da irin soke-soken da ake da kuma irin martanin da fadar shugaban ƙasa ta yi, ya kake ganin majalisa za ta kalla al'amarin, ko me ake tunanin zai fito daga majalisa?
To alhamdulillah, Malam Abubakar Adamu, wato kullum a ƙasar nan, ƙasar mu nan Najeriya shine idan aka ce wane an kauda shi akan kujera kaza, sannan wane aka sake kai su waje guda, sai ka dinga jin suka daga nan da dama da hagu, duk ana ta suka soke-soke da sauran haka. Da mun yi kira akan cewa mun sha kira, mu a nan muna sha kira akan cewa a sauye su, an sauye su. To yanzu kuma shugaban ƙasan yana ganin akan cewa shi tsofaffin hafsan hafsoshi na soja da na ruwa da na ƙasa da na sama da shugaban sun gaba ɗaya, wato Tukur Buratai, Abubakar da kuma shi Etim Ekwe na ruwa da sauransu, Su ɗin da kuma babban hafsan hafsoshin gabaki ɗaya, wato Olusegun ne ake kiransa, wani ɗan Bayaraben nan. Da yanzu shi Buhari yana gani akan cewa bari ya kuma ya tura sunayensu a maida su jakadun Najeriya a wasu ƙasashe da mu ba mu sani ba. Sai shi ya san inda zai kai su. Abin da yake faruwa shine wannan abu mai kyau ne, duk da cewa fadar shugaban ƙasa suna ce a ƙarƙashin shi Babajide, wato mai ba ma shugaban ƙasa shawara a tsakanin shi da kuma majalisar dattawa da sauransu, yake faɗa kan cewa ba za su tsaya suna neman ba da wani goron tukuici
ko neman alfarma ba, ko kuma suna wani ƙasar murya.
Yawa, saboda ƙasar murya, saboda a tantance wannan abu. Abin da ya kamata 'yan ƙasar su sani akan cewa shine wa'annan hafsan hafsoshin da suka sauka gaba ɗaya, su Tukur Buratai ɗin nan, mutane ne wanda sun ga sun san sirrin akan harkan tsaro da wani sabo a nan ƙasan gaba ɗaya. Mutane ne wanda suka yi aiki da wannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akalla shekara 5 da watanni 3 ko watanni 6 da ke nan yanzu muke ciki da saukar da su. Mutane ne wanda suke da sani da ƙwarewa a ayyukansu ya kamata. Shi shugaban ƙasan ya amfani da abin da ake cewa, bature ke cewa wisdom, da ya ce ba zai watsar da su haka ba, saboda a wasu ƙasashen da suka ci gaba ba a kwasan wanda aka san cewa suna da irin ilimi na tsaro da wasu abubuwan nan, bayan an musu ko ritaya sun bar aikin su a watsar da su haka. Har yanzu suna da ƙarfin da za su iya ma ƙasar nan a hidima. Hidiman shine abin da ba mu sani ba yanzu, wataƙila ala a ce su to Buratai ɗin ma ije Chadi, wataƙila ala a ce wane je gwaje kaza. Wannan abin da muke son yaƙin da ake ce da Boko Haram da sauransu nan, su sun san abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan gabaki ɗaya. Za a iya amfani da su su je a jakadun ƙasar nan a wani wajejen su san menene ke faruwa, su ringa shiga taro-taro da ƙasashe, ana kawo hanyar da za a kawo ƙarshen wannan abun. Yana iya tasiri mai kyau.
Ba ka Ina zargin cewa suna ila za su je kawai ana gudun a tuhume su ne, ko kuma kawai an ba su damar su je su huta.
Ina zuwa kan wannan da ka kawo din magana. Ai shine maganar yan jam'iyyar adawa suna tunanin akan haka. Kullum ni ina son jam'iyyar adawa idan za su yi suka, su yi suka mai kyau. Wannan abu, harka ta tsaro ba a wasa da ita gaba ɗaya. Ba a kawo suka kan harkar tsaro. Mutanen nan har yanzu suna da ƙarfin da ya kamata a ba su dama su je su dama a harkar tsaro da yake ƙoƙarin kai su. Sai shi shugaban ƙasa, sai kuma wanda za su tantance su da sauransu, wataƙila in suka musu tambayoyi, wataƙila za su jarraba akan wannan inda za kamata a kai su.
Malam Gambo, mutanen da su tantance sunan irin wannan mutanen ne su ne suka bugi teburi a majalisa suka ce ba su cancanta ba a cire su saboda sun gaza.
Malam Bakar, ai a lokacin ai ana ce a kawo sauyi, a kawo zuma jini wanda ya kamata su karɓi raganin su akan iya inda suke. To su kuma ilimin da suke da shi kuma sanin da suke da shi akan tsaro bai kamata akan cewa duk da cewa an canja su, an cire su a wannan wajen, ai watsi da su kawai su zauna gida suna cin abinci suna cin shayi ba. A'a, har yanzu gwamnati ta amfani da su a kai su inda ya kamata su iya ba da su mana su
gudunmawa.
Gudumawan na cutar ƙasar nan aka kuma kawo ƙarshen harkan security a nan ƙasan gaba ɗaya.
Matsalar tsaro.
Ni ina ganin ba laifi ba ne, duk da cewa 'yan jam'iyyar adawa suna wannan sukan, amma su har yanzu a ba su dama su ɗin ma a ga inda suka tsaya.
Malam Gambo, aka yi magana ita wannan majalisa, yanzu ana ganin cewa in ta fitar da wannan ba a san tantancewa ko rashin tantance, in ya yiwu, in ya kasance an tantance su, ba ganin in Najeriya su kallon majalisa akan ta yi amai ta lashe na nuna gazawa waɗannan jami'ai kamar yadda na gaya maka a tun farko, kuma a dai wannan ɓangare na tsaro wanda kusan da akwai su ma sa hannunsu wajen ganin cewa sun yi buƙaci a sauke su, kuma za su ƙara ɗaukar su akan wani aiki, kana ganin cewa ba za a ce irin wannan an yi amai an lashe ba?
Malam Abubakar, maganan ba su tantance su a ba su, ai su jakadu aka gaya maka. Jakadun kuma suna da ilimin harkan tsaro ne. Harkan tsaro daidai iya ilimin da suke da shi ɗin za a kai su inda ya kamata. Ina baka misali nake ce, ni misali nake faɗa, hasashe na kenan. Yanzu a ce yadda suka fito ba yanzu ba sa wannan kujerar na tsaro, Tsaro da sauran haka nan.
Na shugabancin tsaro.
Amma yanzu a ce misali nake faɗa, a ce an ɗauki Buratai an kai shi Chadi, a ce an ɗauki shi Abubakar an kai shi Nijar da sauransu haka, ko kuma a kai su ƙasashen da ana tunanin cewa suna da hannu, su suna da bayanai, mu ba mu sani ba. Wataƙila suna da bayanai su waye suke kawo na ƙasa ma gwamnatin nan ta harkan tsaro. Saboda haka shi shugaban ƙasa ya amfani da basiransa ne, wataƙila ya san cewa to bari in a sa in kai ma 'yan majalisar dattawa su tantance min wa'annan ɗin, ga inda nake so in kai su, sai su suka san abin da yake cewa.
Allah kyauta. Masu kallon mu, Malam Gambo Isa kenan muka kasance da shi a wannan ɓangare da sharhin kanin jaridu, inda da shi ne muka yi fashin baki da sharhin kanin jaridun safiyar yau, inda muka ɗauki wasu daga cikin batutuwan da suka shafi ƙasa. Malam Gambo Isa, ina ga a daidai wannan gaba zan yi sallama da kai kuma in ji kashi na biyu na shirin Idon Mikiya. Muna godiya da fatan za mu kasance da kai a wani satin. Assalamu alaikum.